Fa hankalin 'yan Najeriya ya tashi, wasu ku suna murna, kai ba Najeriya baki ɗaya ba, Afirka baki ɗaya ba, duk duniya. Bacin da shugaban ƙasar Amerika ya dakatar da USAID, wato taimakon da ƙasar Amerika take yi wa ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya akan yaƙi da HIV, malaria ne, hepatitis da sauransu. Sannan bugu da ƙari, Trump ya ƙara garzaya ya cire ƙasar Amerika daga cikin World Health Organization, wato ƙungiyar lafiya ta duk duniya. To me ne yasa hankalin wasu ya tashi kuma me yasa wasu suke murna? Wanda ba sani ba, har yanzu dai ƙasashen Afirka da yawa fa suna dogaro da ƙasar Amerika ne fa domin ta ba su tallafi akan yaƙi da cututtukan da ke addabar su. Alal misali, tun daga shekarar 2021 ƙasar Amerika ta kashe kimanin dala biliyan 20 akan harkokin lafiya a Afirka. A shekarar 2023 kawai fa ƙasar Najeriya ta tashi da kimanin dala miliyan 600. To mun fi kowace ƙasa yawa a Afirka, da haka ya mun fi kowace ƙasa samun kaso mai tsoka. Ana amfani da wannan kuɗaɗen ne, ko in ce kamata ya amfani da wannan kuɗaɗen ne a yaƙi cutar HIV, malaria, su COVID, su hepatitis da sauransu. To wasu mutanen fa suna ganin cewa fa wannan taimakon fa baya zuwa inda ake so ya je. Domin da yawa kayayyakin da ake bayarwa a ba da shi taimako fa zuwa ake a sayar shi. Wannan cikakkun UNICEF ne da aka bayar a ba yaran makaranta karatu fa kyauta, ake ba wasu suke sayar su 500,000 akan titi. To zargin cin hanci da rashawa da kuma almundahanar kuɗin baya ƙarasa inda ake so a jefa shine Trump ya yanke shawarar cewa fa zai dakatar da wannan tallafi. Akwai dalilai da yawa na dakatarwa, amma ɗaya daga cikin dalilan fa shine nan fa yana zargin da cewa fa kuɗin baya ƙarasa inda ake so je kuma ana almundahana da su akan hanya. Kuma ko a yanzu magana da nake gaya muku, ƙasar Amerika ta maka wani NGO ko wani kamfanin Najeriya mai suna Zenith Carex, wanda suka rubuta ƙarya da ƙarairayi a kan bill ɗin da suka tura USAID aka ba su kuɗi allegedly, kamar da kuke da idanuwanku. Kuma da aka je kotu, babban kamfanin da Zenith Carex ɗin yake kasan shi ma ya yadda zai biya dala miliyan 3.1. Kun gani, fraudulent activities, an yi massively overcharging US agency. Just imagine mutum ya zai taimaka maka da kuɗi ko rashin lafiya, kai kuma kana ƙara masa bill, kana rashin godiya Allah. To hakan ne yasa wasu mutane suke murna fa da cewa fa ai gwanda a dakatar da man kuɗin baya zuwa inda ake so ya je. Wasu kuma suna baƙin ciki domin suna ganin cewa ai bai dace a dakatar ba. Shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Magana ta gaskiya, duk wanda yake da hankali idan ya ji wannan labarin abin da ke faruwa cewa ƙasar Amerika ta dakatar da tallafinta, abu ne da gaskiya zai so samu kare, ko ba haka ba? Domin mutum ne yake su kawo maka kuɗin tallafi, za a baka tallafi ka kori rashin lafiyar da take cikin ƙasarka. Wasu sai su je su yi handama da babakere su karɓe kuɗin su je su tusa shi a cikin iyalansu. Tunanin da nake shine, ta yaya za ka kwanta bacci ka ci kuɗin sata, kuɗin da kasancewa ba naka bane ba, haƙƙin wasu ne domin su yaƙi cutuka? Ta yaya kake kwanciya bacci? Ta yaya kake zuwa ka ciyar da yaranka kuɗin haram, ka ciyar da iyalanka kyauta da kuɗin haram? Kuma wanda zai mamaki, asalin magana daman daga pejin Elon Musk, Donald Trump ya fito na Twitter, shi yake faɗa da kanshi, yake bayanin yadda ake corruption. Kun gani corruption, kun gani yana da bayanin abubuwan da suke da faruwa a cikin wannan USAID din. Kun gani ƙara cewa looks like billions of dollars have been stolen at USAID. Gashin da yana ta faman bayani yana complain, wanda hakan ne dakatar da duka tallafin. To wasu na fatan da cewa Allah sa ya tada shi, wasu kuma suna ganin cewa da Allah idan za a shi ai garan bawul a ga abubuwan da ke faruwa domin kada a dinga cutar talakawa. Ala ayi halin da sai dai mu ce a ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace ya wuce da mu gaba. An gode, sai da safen ku.